A safiyar Larabar 15 ga watan Disamban 2021 ne shugaban da'irar Maradi Fakashatu Murtala da tawagar shi suka kai ziyarar gani da ido domin ganin wasu daga cikin ayyukan da ake yi na gyaran garin Maradi da suka hada da ginin azuzuwan siminti da ake yi a Ecole AFN da kuma gina hanyoyin ruwa da suka fita daga unguwar Zaria zuwa kwaltar ta nufi Zandar. Tawagar shugaban da'irar ta fara zuwa a Ecole AFN don ganin inda aka kwana game da gina azuzuwan da aka ɗauki nauyin yi. Bayan ganin aikin yana tafiya yadda ya kamata, babbar tawagar da'irar ta zarce zuwa unguwar Zaria don ganin yadda aikin hanyoyin da cikon ramin ke tafiya, inda shugaban da'irar ya yaba wa 'yan kwangilar da aka ba aikin. Su kuwa mutanen da ke zaune a wannan yanki suna matuƙar farin ciki da kuma fatan alheri ga magabata.
Diba sama ne ruwa ke bi wannan lokacin da mana ta zo ka gani wani bi duk salangun wa'annan duk haɗa suke, gidaje wa'annan duk haɗa suke. Ba gani wannan yanzu bedin gashi ne ya kusa faɗuwa yanzu, amma aka gyara ai kaga alhamdulillah, an gode ma Allah.
Duk in ana ruwa ba mu kwana saboda Wangara mai wallahi nace in sai da gidan ga, kuma dai yanzu saboda na ga ana gyara wurin kuma na hwasa. Allah ya tsare kuma Allah biya.
Shekara ta nawa ana mana alƙawarin ramin, Allah ya sa an cika yau. Komai ya daidai, ba mai godiya.
Shugaban da'irar ta Maradi Malam Murtala Fakashatu ya yi ƙarin bayani game da sakamakon wannan ziyara da kuma fatan shi a game da haka.
Don ka ziyarar mu ta farko mun tahi wannan école wadda ake ce ma IFN. Bayan gobara da aka yi, akwai mutane da suka kawo gudunmuwarsu, ire-iren su Dr. Abda Haruna Sarkin Yaƙi da Entreprise Sabiu Sadisu. Kalasa guda bakwai ne ake ginawa. Mutanen nan gudunmuwa ne suka kawo don su raka gwamnati, tun da an ɗauki doka ta cewa jardin d'enfants, abin da shahi kalasoshi na zana, ya kamata a dakatar da su. Don ka mun tahi mun gani wannan alƙawari da suka ɗauka suna dinga cika shi, aiki na tahiya da kyau da kyau. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Nan kuma ɓangaren Zaria akwai wannan ramu da ke hana mutane na wannan yanki kwana, musamman an zo damuna. Muna ta bin hanyoyin da muka ga ya kamata mu bi don a samu a shahe masu wannan hawaye. To alhamdulillahi, gwamnati ta turo ɗan kwangila wanda ake ce ma Ashika, an ba shi wannan aiki na ramu yanzu guda biyu. Don ga yanan ya soma wannan aiki, shi ma shine muka zo mu gani da idan mu, kuma ga ya kun gani mun tarda su suna cikin zuba aiki. Ba su jima da farawa ba, amma ga su sun ce sun samu wajen kashi 20 daga cikin 100 na wannan aiki. Nan ma muna ƙara amfani da wannan dama mu isar da godiyarmu da godiyar duka al'umma ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou wanda suka ji wannan koke.
Ganin yadda aka fara gudanar da aikin da wuri kuma ake yin shi cikin tsari na nuna cewa aikin za a yi ƙarko da aminci.